المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 5 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1427 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 3 ga watan 6 shekara ta 2006 miladiya. Me kuke cewa? To ba sai ku magana ba, amma ina magana kuna magana sai ku ce kaza ne ko me? Har 7 ga wata? Ba shida ba ma bakwai? To shikenan. Wato 7 ga watan 5 kenan, watan Jumada al-Ula. To shikenan. Ko ne za ku zama abin tambaya. 7 ga wata haka. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin, wannan kuma shine darasi na 96. Babin da muke ciki idan ba ku manta ba shine babu sifati tulil qamisi wal qummi wal izari wa taraf al imama wa tahrim isbal shay'in min zalika ala sabil al khuyala wa karahatihi min ghairi khuyala. Wannan shine babin da muke ciki. Hadisin ƙarshe ko kuma hadisin da muka tsaya a kansa a cikin babin shine hadisin Qais ibn Bishr at-Taghlibi, wanda shine hadisi na 802. A ƙarshen sa muka je inda aka ce an yi saɓani dangane da raunana ko amintar da ɗaya daga cikin marwaita din. A taƙaice dai malaman hadisi sukan yi magana akan illa ta hadisin, amma ba su fito karar sun ce ya zama da'ifi ta yadda ba za a karɓa ba. Za mu tashi kan hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam izratul muslimi ila nisfi saq wala haraja aw la junaha fima bainahu wa bainal ka'bayn ma kana asfala min al-ka'bayn fa huwa fi an-nar wa man jarra izarahu bataran lam yanzur Allah ilayhi. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Wannan hadisi an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare yarda a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce izratul muslimi, kwarjallan musulmi, ila nisfi saqi, ya kamata ya tsaya zuwa ga rabin kauri. Mun yi bayani a baya cewa kowane irin tufafi da ɗa namiji zai sa haka ake nufi, amma ya ambaci kwarjalle ko izar dan saboda shi yafi yawa a wancan lokaci sama da kowane tufafi. Masu sa wando a cikin Larabawa a wancan zamani kaɗan ne idan an kwatanta da waɗanda suke sanya izar da rida. Shi yasa hukuncin cewa izar ɗin mummuni zuwa ga rabin ƙauri ne baya takaituwa akan izar. Kawai abin da ya kamata ka fassara tufafin musulmi zuwa ga rabin ƙauri ne, sawa'un izar ne, wando ne, riga ce, jubba ce ko ma menene, ila nisfi saqi, ya zuwa ga rabin ƙauri ne. Amma wala haraja, babu laifi, au la junaha, ko kuma dai la junaha, da la junaha da la haraja duk ma'anar su ɗaya. Amma laifi idan mutum da rabin ƙauri har ya zuwa idan sawu. To daga nan fa sai ce ma kana asfala min al-ka'bayn, amma abin ke idan sawu fa huwa fin nari, to wannan yana cikin wuta. Kaga a nan ya faɗi kashi nawa kenan cikin tufafi? Ya faɗi kashi uku. Asali shine ya zama mai rabin ƙauri, amma idan kasa da idan ƙauri har zuwa babu laifi. Kashi na uku abin da ya kasa da idan da nuna gafa gori uban wannan marartu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ke nuna fi'ilin marra ya murru, ya ta'adda bil ba'i wa ya ta'adda bi ala. Akan ce marartu bihi da ko marartu alaihi. Haka ne ya ce marartu ala rasulillahi a madadin ina yin wannan a cikin larabci. An gane ku. Marartu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, na bi ta wajen annabi, na wuce annabi tsira da aminci tabbata gare shi. Wa fi izari istirkha'un, tufafi na ya dan sassauto. Fakala, sai annabi ya ce ya Abdallah, ya kai bawan Allah, irfa izaraka, daga tufafinka sama. Ya ga izar ɗinsa yayi ƙasa da idan sawu kenan.
Farafa'atuhu, sai na daga shi sama. Thumma qala, sannan sai zid, ƙara ɗagawa sama dai. Fazittu, na ƙara ɗagawa. Fama ziltu ataharraha ba'du, ban gushe ba kuma ina kirda don tufafin ya tsaya a inda annabi ya tsayar da ni daga baya. Duk lokacin da za sa tufafi sai na ga na tsaya a daidai inda annabi ya ce a tsaya nan. To yanzu duk wannan me yake nuna wa kenan? Yana nuna ya tambaye shi kana da girman kai ko baka da girman kai? Kaga malaman da suke wannan tawilin, ina ganin idan sun zo kan waɗannan hadisan ko ya suke fassara su, ko rinsa ido suke su wuce, ko kuma ya suke yi, wallahu a'lam. Ko ba su san su ba, ko sun san su kuma dai wani san zuciya ne, wallahu a'lam. Idza kunta la tadri fa tilka musibatu, wa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Haka wani malami ya ce, in baka sani ba rashin sanin naka ai musiba ce kana malami, in ko ka sani kuma ka take, to wannan musibar kuma ta fi girma. Faqala ba'd al-qawmi, sai wani sashi na mutane suka ce ila aina, ya zuwa ga ina ne inda ka tsaya din, kuma duk lokacin da zaka sanya tufafi kake kirda don sai ya tsaya a wajen. Faqala, sai Abdullahi dan Umar ya ce ila ansafi sakaini, ya zuwa rabin kauri. Duk tufafin da zan sa bana da wuce rabin kauri, inji Abdullahi dan Umar. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an karɓo wani hadisin dai daga Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah tsara da mun tabbata gare shi ya ce man jarra sawbahu khuyala lam yanzur Allahu ilaihi yawm al-qiyamah. Duk wanda ya ja tufafinsa ƙasa dan takama da girman kai, Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin kiyama. Fa qalat Ummu Salama, sai Ummu Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam tace fa kaifa tasna'u an-nisa'u bi dhuyulihinna, to su ko mata ya za su yi da gezar tufafin su da take jan ƙasa wani lokaci? Kala, sai Annabi ce yurkhina shibran, su kan an ba su dama su ɗan ƙara yin ƙasa da rabin ƙauri daidai ɗani ɗaya. Daga rabin ƙauri sai su auna mai ɗani ɗaya, to haka zane zai sauko. Qala, sai ta ce idan tankashifu aqdamuhunna, in ku haka ne ai kafafuwan su za su fito fili, wanda take da ƙunshi za a ga kunshinta, wanda take da kyan kafa za a ga kyan kafarta. In dai daga rabin ƙauri an ce za su sassauta ƙasa da rabin ƙauri daidai tsawon ɗani ɗaya, kamar inci 6 kenan ko 7 ko na maka. Idan tankhashifu aqdamuhunna, in ko har haka ne to abin da zai faru shine kafafun su za su bayyana a fili. Qala, sai manzon Allah ce fa yurkhinahu zira'an la yazidna, to idan haka ne su sassauta ƙasa da rabin ƙori tsawon zira'i ɗaya. Daga rabin ƙori idan suka kwatanta zira'i ɗaya to shine tsawon tufafin da za su bari. La yazidna, kada su ƙara akan zira'i ɗaya. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ruwaito shi. Wato wannan sai ya nuna cewa tsayar da tufafi rabin ƙori ko tsayar da shi daidai idan sawu kar ya sauka ƙasa da idan sawu ya shafi mazaje ne kadai banda mata. Su mata ba za su tsayar da tufafi ba a rabin ƙauri, ba kuma za su tsayar da shi ba daidai idan sawu, zai sauka ƙasa da idan sawu. Wato daga rabin ƙauri ana son tsawon tufafin a auna ya kai tsawon mai zira'in ita mai tufafin daga rabin ƙauri zuwa ƙasa. To kaga irin wannan ko ai zai iya wa ya ja ƙasa ko ya taba ƙasa. Shi yasa ya zo a cikin waɗansu ruwayoyin wata mace ta tambaya cewa to idan ta ja tufafinta a ƙasa ɗin fa dan yayi tsawo kuma har ya taɓa najasa, sai manzo Allah ce ya tahiruha ma ba'daha. In yanzu ta bi ta kan najasa tufafin da idan ta yi gaba sai ta samu ƙasar da babu najasa kuma ta ja tufafin a kai, to wannan ƙasar da ba ta da najasa ta tsarkake mai najasa da ta taɓa a baya, ba sai ta sa ruwa ta wanke ba. Ina fata an fahimta. Yanzu kun ga yadda manzon Allah ya bambance kenan tsakanin tufafin maza da tufafin mata. Yanzu idan mutum ya ja tufafinsa a ƙasa, ɗoriya akan ya saba dukkan hadisan da muka karanta a baya, to sannan kuma yayi kamanceceniya da mata, wanda shi kansa la'anta ce akan sa mutum yayi kama da ya mace. Kaga idan mutum yana ɗaukan fiqh daga hadisin manzon Allah ya hutar da kansa. Kuma ka duba yadda yau duniya ta yi tarayya tsakanin maza da mata, kowa yawa manzon Allah ta waye. Su mazaje da aka ce su dage tufafin su sai suka sake shi ƙasa, su mata da aka ce su sauke shi su kuma sai suka daga sama. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Ma'ana tawaye daga ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata, illa man rahima rabbuka wa qalilun ma.
Sai kaɗan ne cikin mata da suke kwatanta wato sanya hijabin, ko da bai ja ƙasa ba a ce dai ya rufe kafa ya sauƙaƙa da idan sawu. Kaɗan ne daga cikin mata wanda suke yin haka da an kwatanta da wanda ba sa yi. Allah shirye da mu. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Babu istihbabi tarki tarafu'i fil libasi tawadu'an. Babin da yake magana akan mustahabbancin barin sanya kaya na alfarma tawadu'an dan tawadu'u. Wato mustahabbi ne in kana da kaya na alfarma na ƙura a daka, wani lokacin ka ƙisa su dan tawadu'u tsakaninka da Allah, ba dan tawadu'u tsakaninka da mutane ba, dan kaskantar da kai. Abinda wannan babi ke nuna wa kenan. Malai sai kad sabaqa fi fadlil ju'i wa khushunatil aish, ya riga ya gabata a babin da yake magana a falalar yunwa da kuma kuncin rayuwa. Jumalun tata'allaqu bi hadha al-bab, waɗansu jumloli na hadisi da suke da alaka da wannan babi, irin yadda muka ga rayuwar manzon Allah rayuwa ce mai sauƙi, rayuwa ce mai araha, bai faye damuwa da sanya tufafi na alfarma ko masu tsada ko na kwalliya ba. To suna da alaka kenan da wannan babin, ba wai dan wani lokacin annabi baya da su ba, amma dan tawadu. Wa an Mu'adh bin Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala man taraka libasa tawadu'an lillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya bar tufafin alfarma tawadu'an lillahi dan kaskantar da kai ga Allah, wa huwa yaqdiru alaihi, gashi ko yana da ikon inda yana so zai iya saya ya dinka, da'ahu Allahu yawmal qiyamah, Allah zai kiraye shi a ranar tashin kiyama ala ru'usil khalaiqi, a gaban dukkan halittu, hatta yukhayyirahu min ayyi hulalil imani sha'a, har ya bashi zaɓin wani irin tufafi na imani yake so yalbasuha dan ya sa su a wannan rana a yi masa ado da kwalliya da su. To malamai masu sharhi suka ce shi wannan hadisi da ire-irensa suna magana akan tufafi, sanya tufafi yakan canja da canjawar gari da canjawar inda kake zaune. Idan kana cikin mutanen da suke mawadata, galibi su ne abokananka ko abokanan hulɗarka ko wanda ka fi yawan haɗuwa da su, to sai ka sanya tufafi na alfarma irin nasu ko na ado irin nasu, to wannan baka yi kowane irin laifi ba. Amma idan waɗanda ka fi hulɗa da su, ka fi gogayya da su talakawa ne, sanya tufafinka wanda zai sha bamban da nasu, ya zanto akwai rata mai yawa ta fuskar tsadan tufafin da ke jikinka da nasu, to wannan an fi son ka sauko ƙasa ka rinka sa makamancin nasu, ko da ya tsara nasu kar ya rata da yawa. Saboda dalilai guda biyu, saboda kada nakan da ya sha bamban da nasu kullum da kake sawa ya saka ka rinka jin girman kai. Sannan dalili na biyu, kar ka sa su kuma su riƙa jin karaya. A mu da duniya kamar mun rako suwa ne, yau su ganka da waccan shiga, gobe su ganka da waccan shiga, sai su ji su a duniyar kamar yan rakiya ne su, duk sun riga sun karaya sun abin nan da sauransu. To gudun wannan shi yasa aka ce kana da hali sai ka ƙyale shi. Kun ga a nan wurin abin na canjawa daga yanayin zuwa yanayi, ina fata an fahimta. Idan kuwa kana tare da ƴan uwanka mawadata ko kuma waɗanda suke sa'anninka, ajin ku ɗaya ta fuskar samu ko bambancin da ke tsakaninku baya da yawa har ba a iya ganewa, to a wannan lokacin sai ka je ka sai kaya masu araha kasa, to lokacin ya zama libasu shuhura, a madadin ka sami lada kuma zunubi za a rubuta maka. Ina fata fahimta. Wato ya danganci a ina ka sa kayan kuma wani iri ne. Yanzu idan ka sa kaya irin na talakawa, a cikin waɗanda suke talakawa, bayan kana da halin ka sa masu tsada sai baka sa ba sai ka dawo wannan, me za ka samu? Lada, saboda mustahabi ne. Musamman in kayi hakan dan kaskantar da kai tsakaninka da Allah, dan kuma kar waɗannan talakawa su ga ka bambanta kanka da su, kayi rata tsakaninka da su rata mai yawan da kila ma suna jin tsoron ko an fito a miƙa maka hannu saboda ka gato, to sai ka sassauto ka sato, wannan babu laifi. Amma idan kana tare da sa'anninka waɗanda suke su ma ƴan wannan ajin ne, babu laifi kai adanka irin wanda ya kamata. In ko kana tare da sa'annin naka wanda suke ƴan ajinka ne kuma zaka iya adan irin nasu, wai sai ka je ka sai wani kaya na ƙasa mai arha, wai kai dan irin da'awar tawazu da zuhudu, to kuma ya zama zunubi ma zaka samu. Haka malamai suka yi bayani. Za ku gane wannan idan mun hada da hadisin da zai zo gaba a cikin babi na gaba. Babu istihbabi tawassut fil libasi, babin da yake magana akan mustahabbancin tsaka-tsakiyar tufafi. Wato tufafi kare zanto ya faya araha da yawa, sannan kuma kare zanto ya faye tsada da yawa, ya zanto tsaka-tsakiya.
Mustahabi ne idan kana da hali kai tufafi wanda yake da tsaka tsakiya. To wanne ne tufafin tsaka tsakiya? Idan shadda ce ta nawa ce ta tsaka tsakiya? Ta 5,000. Tsaka tsakiya ba aka ce. To wace ce tafi kowace araha wanda ba kasa da ita? 1,700? 700. 700 ita ce tafi kowace araha, ma'ana yadi ɗaya naira 700. Yadi biyar naira 700. To madalla, wannan ita ce tafi kowace araha. To wace ce tafi kowace tsada? Yadi biyar naira nawa? Naira 18,000. Wannan ita ce can ajin mala'u kenan. To kenan abin da zai zama tsaka-tsakiya, kaga ta 5,000 za ta iya zama tsaka-tsakiya, ta 7,000 za ta iya zama tsaka-tsakiya, 5,000, 7,000 duk tsaka-tsakiya ne, har 10,000 duk tsaka-tsakiya ne. Amma daga lokacin da mutum ya je 15,000 zuwa can haka, to kaga ya je can ajin manya kenan. To mustahabi ne ka samu tsaka-tsakiyan kaya. Wannan fa ana magana in kana da hali, in baka da hali ya zaka yi? Ba sai kai wani ko ta 700 din ba da hali, sai a ce dole sai ya ci bashi dan yayi wannan mustahabin. Ba za a ce sai ya ci bashi ba dan ya aikata wannan mustahabin. Ana maganar in mutum yana da hali, in abin bai fi ƙarfin samun sa ba. Akwai wanda kuma yana da samu din, amma kuma hanyoyin kashe kuɗin suna da yawa. Kila yana da mata, yana da ƴaƴa, ko kuma ko baya da mata da ƴaƴa da yawan sai kai su zame masa nauyi. Akwai dangi da ƴan uwa wanda yake tallafawa, akwai iyayensa wanda din sun gajiya, akwai kannansa waɗanda ko yayyansa waɗanda zawarawa ne ko kuma mazajensa sun mutu, duk suna ƙarƙashin sa. Kaga wannan babu yadda zai yi, ga samun amma hanyoyin kashewa suna da mai. To wannan sai yayi abin da ya samu, sai yayi abin da ya samu. Babu istihbab at-tawassut fi libas, babin da yake maganar mustahabbancin yin tsaka-tsakiya wajen tufafi. Wala yaqtasiru ala ma yuzri, kar mutum kullum ya takaito akan sanya tufafin da suka fi kowanne araha, shine ma yuzri, abin da yake za a ganka a kaskanta in ka sa. Bihi ala ma yuzra bihi, akan abin da a iya raina shi da shi in ya sa, li ghairi hajatin, ba tare da bukatuwa zuwa ga haka ba, wala maqsudin shar'i, ko ba tare da wani maqsudi na shari'a ba. Kawai kamar yadda kanka kullun tufafi mai arha bayan kana da halin da zaka sayi tsaka tsakiya, kamar yadda kanka haka, to wannan ya zanto da awa ta tawazu'u ko kuma mako, duk kuma su ba ababan yabo ba ne cikin addini. Ka zanto mai da'awar tawazu'u da zuhudu da gudun duniya, ko ka zanto mai mako. Kuma ka san wani abu da yake burge galibin waɗanda ba su yi karatun addini ba ko ba su yi karatun sunna ba bizzat, wato idan aka samu wani mutum mai zuhudu mai gudun duniya, ba wanda suke hallakar da mutane a duniya irin mutum iri biyu. Mutum na farko malamin da baya tsoron Allah, mutum na biyu jahili mai yawan ibada. Waɗannan suna kai mutane su baro. Da an ga ɗan gudun duniya ta tare da shi sai a bi. To kuma idan ka duba tarihin masu gudun duniya da yawa zaka samu akwai yan bid'a, mu'tazilawa da menene, da haka suka ja mutane ramin halaka. An Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya ce inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Allah na son ya ga sawayen ni'imominsa ga bawa. Allah na son ya ga gurbin ni'imominsa ga bawa. Ma'ana idan Allah ya baka wadata, a gani cikin abincinka, cikin suturarka, cikin abin hawanka, duk su zanto tsaka-tsakiya. Cikin gidanka na zama ya zanto tsaka-tsakiya, haka iyalinka tsaka-tsakiya. Kaga an ga gurbin ni'ima ta tare da kai. To wannan ya shafi kowace ni'ima. Idan ni'imar ilimi Ubangiji ta'ala ya baka, to a ga alaman ni'imar ta tare da kai ta hanyar mai da'awa, karantarwa, al'amru bil ma'ruf, annahyu anil munkar, kasratul ibada, al-khushu, at-tawadu. Duk waɗannan su ne guraben ni'imar ilimi da Allah ya baka. A ga ilimi ya sa maka tawazu da kaskantar da kai, a ga ilimi ya sa maka takawa da tsoron Allah, a ga ilimi wato ainihin ya sa maka damuwa da ibada, baka sakaci da ita, tunda ka san kimar idan an yi ta, kuma ka san horon da ke cikin idan an wulaƙanta ibada. Duk mai ilimi kuma a ga yana wannan, to kenan alamomin ni'imar Allah na ilimi suna bayyana a gare shi. Mai kuɗi a gani a jikin tufafinsa, kuma sannan a gani a jikin waɗanda suke kusa da shi, ciyar da su, taimaka musu, tallafa musu. To wannan duk alamomin ni'imomin Allah akan ka kenan. Idan Allah ya baka ni'ima, yana so ya ga alamar ni'imar a tattare da kai. Kun gane wannan ai. Babu tahrimi libasil hariri ala rijali wa tahrimi julusihim alai wa istinadihim ilai wa jawazi lubsihi lin nisa'i. Babin da yake magana dangane da haramcin tufafin siliki.
An san siliki ai, shine alharir. Siliki ai ina jin turanci ne ko? To Hausa ma me ake ce masa da Hausa ne? Turanci ko silk ko silki dai duk dai turanci ne. To kuma dai da Hausan dai siliki ake cewa.
Kowane iri haram ne?
Eh, gashi nan alharir, ai alharir kenan. Babu tahrimi libasil hariri ala rijal, babin da yake magana haramcin tufafin siliki ga mazaje, wa tahrimi julusihim alai, da haramcin su shimfiɗa su zauna a kai ya zama shine mashimfiɗin su ko zanen gadan su irin bedsheet ɗin nan ko wani abu, wastinadihim ilaihi, ko kuma su yi matashin kai da shi sai da za a rinka jingina a kansa. In dai siliki ne ko ka sanya ko ka zauna a kai ko ya zama abin jinginar ka duk haramun ne a matsayin ka na ɗa namiji. Wa jawazi lubsihi lin nisa, amma kuma ya halatta mata su sanya shi. Su mazaje aka haramta wa mata ko ya halatta su sa kayan su. Kun gane wannan ai. An Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qal, daga Umar dan Khattab Allah shi kare da a gare shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, la talbasul harira, kada ku sanya siliki ko mazaje, fa inna man labisahu fid dunya, duk wanda ya sanya shi a nan gidan duniya, lam yalbasu fil akhirah, ba zai sa shi a lahira ba. Ga aikin ba ƙarami ba ne ba. Me ya zafi a hakura mana, dole sai a sa shi. Sai wanda ya sanya a nan ba zai sanya a can ba fa. Ko muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah na cewa inna ma yalbasul harira man la khalaqa lahu, sanan dai kadai wanda yake sanya tufafin sulki cikin mazaje shine wanda ba ya da rabo, wato wanda ba ya da rabo a lahira kenan. Shi ma dai muttafaqun alaihi. Wa fi riwayati lil Bukhari, a wata riwaya ta Bukhari, man la khalaqa lahu fil akhirah, wanda ba ya da rabo a lahira shi ke sanya tufafin sulki. Qawluhu man la khalaqa lahu, fadar annabi da ya ce man la khalaqa lahu ay la nasiba lahu, wanda baya da rabo. Al khalaq shine an nasib, kaso ko rabo.
Karmakallahu, kamar dawaki da ake masa ado.
Ya min babu aula haramcin wannan shine wa albazaranci. Me amfanin doki kuma ai masa tufafin siliki? Wannan me zai amfani da shi dokin? Kaga wannan tsabagen takama ce da ji da isa. Haramcin ma ya fi na mutum ya sa shi da kansa a matsayinsa na namiji. Sanya wa doki kuma? Sannan dan me ake sanya wa dawakin? Me manufa? To shi doki na ruwan shi da ado. وعن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم، daga Anas dan Malik Allah shi kare da gare shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man labisa al-harira fi dunya, duk wanda ya sanya tufafin siliki a nan gidan duniya, lam yalbasu fil akhirah, ba zai sanya shi a lahira ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa ana Ali radiyallahu anhu qal, daga Ali bin Abi Talib Allah shi kare da gare shi ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akhadha hariran, na ga manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya ɗauki siliki a hannunsa, faja'alahu fi yaminihi, ya sa shi a damansa, wa zahaban, sai kuma ya ɗauki zinari, faja'alahu fi shimalihi, ya sa shi a hagun dinsa, thumma qala, sannan ya ce inna hazaini, kun ga waɗannan nau'ikan tufafi biyu, haramun ala zukuri ummati, haramun ne ga mazajen al'ummata. Da siliki da zinari manzon Allah ya ba su hukunci da. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasanin, Imam Abu Dawud ya rawaito shi da sanadi hasan. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, daga Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzo Allah tsara da mutum tabbata gare shi ya ce hurrima libasul hariri wa zahabi ala dhukuri ummati, an haramta sanya tufafin siliki da zinari ga mazajen al'ummata, wa uhilla li'inasihim, amma an halatta wa matayensu, mace ta sa zinari kuma ta sa siliki. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa an Huzaifah radiyallahu anhu qala, daga Huzaifah ibn al-Yaman Allah ya kare da gare shi ya ce nahana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya hane mu an nashraba fi aniyati adh-dhahabi wal fidda, mu ce za mu sha wani abin sha, ruwa ko waninsa, A kokon zinari da na azurfa. Wa an na'kula fiha, ko mu ce za mu ci wani abinci a cikin farantai na zinari ko azurfa. Wa an lubsul harir, ya haramta mana sanya siliki, wa dibaj, da kuma dibaji, nau'i ne na siliki ɗin shi ma ɗaya ya fi ɗaya kauri a cikin su. Wa an najlisa alaihi, kuma ya haramta mana zama a kan shi tufafin siliki ko kuma na dibaji. Rawahul Bukhari, Bukhari da Muslim suka rawaito. Kaga duk abin da ya babi akai ya riga ya shigar da shi, dan ya ce tahrimu libasul hariri ala rijali wa tahrimu julusihim alaihi wa isnaduhum ilayhi. Tunda zama akan abu daidai yake da jingina a jikinsa, ko ba haka ba? Shi yasa ya haɗa su gaba ɗaya cikin wannan hadisi. Babu jawazi lubsul hariri liman bihi hukka, babin da yake magana kan halaccin sanya tufafin siliki kadai ga wanda yake fama da kaikayi a jikinsa. Hukka, kaikayi, jikinka da ta kaikayi. To tufafi mai nauyi da tufafi mai kaushi-kaushi ƙara taimaka yake wajen mai kaikayi, amma shi siliki yakan taimaka wajen ragewa mutum mai raɗaɗin kaikayi, saboda shi siliki na farko yana da santsi, na biyu yana da sanyi, shi kaɗai zaka je yana sanyi. To wannan tasa sai aka halatta maka kayi yar ciki da siliki ya zanto ba shine a sama da za a gani ba idan jikinka na kaikayi, to wannan an halatta maka. Wanda baya cikin wannan larura fa ba za a ce an halatta masa ba. An Anas radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kare da gare shi, kala ya ce rakhasa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum tabbata gare shi ya ba da rahusa lizubair, ga Zubair ibn al-Awwam, wa Abdurrahman ibn Auf, da Abdurrahman dan Auf radiyallahu anhuma, fi lubs al-hariri, cewa sa iya sanya tufafin siliki saboda me? Lihakkatin kanat bihima, saboda kaikayi da suka yi ta fama da shi a jikinsu. Wannan kaikayin kila wata cuta ta haifar da shi ko waɗansu kuraje ko wani abu, sai ce ku sanya tufafin siliki sai rage muku zardadin. To idan an warke sai kuma a yi mai, sai a cire, domin illar halaccin ita ce samuwar hakka ba hukka ba, ko hukka ko hakka, ko da suke cewa hukka amma dai hakka. Ina fata an gane. To a nan waɗansu malamai suna ƙara yin sharhi cewa idan muka ɗauki wannan halin da mutum zai samu kansa na ya halatta masa sanya tufafin siliki, shi kaɗai ne ko banda shi akwai wani hali? Nasi dai gashi wannan ya nuna, amma waɗansu malamai suna ƙara wani halin na daban, su ce kamar ya zanto tufafin siliki ɗin ba siliki ba ne tsantsa, an garwaya shi da wani. Ina fata an fahimta. Zai iya yiwa an haɗa da wani sinadarin da kuma mai siliki aka saƙa yadi, aka saƙa atamfa, aka saƙa riga. To a irin wannan lokacin sai a kalli me yafi yawa. Idan silikin ya zamanto ɗan kaɗan, wancan sinadarin na auduga ko waninta cikin ababen da aka haɗa shi yafi yawa, to a nan gurin tufafi ya zama na auduga da ɗan siliki kaɗan a jiki, tufafi bai zama na siliki ba, don haka ɗan kasa babu laifi. Haka waɗansu malamai suka ce. Sannan wuri na uku suka ce kamar a zo a yi riga ta siliki, sai a zo wajen kwalar ta, a zo a yi riga kai ta wani sinadarin daban ko auduga ko wani abin, to kuma kamar kwalar ta haka ko daidai wuyan inda za a sa botin sai a sa siliki. To suka ce sai a kalli faɗinsa, idan ya zanto faɗinsa bai wuce faɗin yatsu huɗu ba, yatsu huɗu zuwa ƙasa, to wannan shi ma bai zama tufafin siliki ba, domin wannan abin da aka yi tufafin da shi shi ke ɗaukar hukunci, kasancewar shi ya fi mai rinjaye da yawa, dan abin da aka sa wannan baya ɗaukar hukuncin kenan, da haka ya halatta. Sannan wuri na gaba da suke halattawa suka ce ya halatta ka sa rigar siliki idan a filin yaƙi ne. Suka ce dan a filin yaƙi ana son ka fito a wata shiga da abokin adawa zai ga baka karaya ba, to ka fito biji-biji da kai sai ga cewa kamar kawai ka karya, amma ka fito cikin kwalliya irin kana son kanshi ba dama ɗin nan, to sai ya halatta ka yi ɗagawa da girman kai a filin yaƙi. Haka wadansu malamai suka ce. Ce a kaga so an fito yaƙi ma cikin kwalliya suka fito, ma'ana akwai abin da suka taka a ƙasa. To wannan dai ijtihadat ne na malamai. In muna son zaman lafiya mu tsaya daidai inda hadisi ya tsayar da mu. Allah ya fi kwanciyar hankali, ya fi kwanciyar hankali. Na'am.
Shi ne wannan walwala da muke gani yake a wannan ko wani musamman ne?
Ma'adani ne ai, daga ƙasa yake, sai dai ana sarrafa shi. Akwai mai kyau wanda ake, akwai wanda yake na asali, yana da tsada sosai da sosai. Akwai wanda ba na asali ba, na asalin ake samu a garwaya da wani abu, na'ura ta yi aiki a kansa ta canja shi ya zama kamar na asali. Wannan ba shi ake magana a kai ba. Za ka baya da tsada sosai, wannan ka aiko talakawa suna iya saya. To wannan ban da shi, wancan dai wanda mala'u suke saya shi ake magana a kai. Ina fata an fahimta. Babun nahyi an iftirashi juludin numuri war rukubi alaiha. Babin hani dangane da shimfiɗa fatun da Musa da kuma zama a kansu. Karka shimfiɗa su kawai don kai ado. Ka san akwai wanda ya samu fatar da masa ya sa a gyara ta, sai ya makale ta a jikin gida, ko ya sa a yi shimfiɗa Wani lokacin har da kan.
Hadda kan ma.
To manzo Allah ya hana, haramun ne. To akwai wanda kuma zai sa ya zanto an sa ta an ɗinke rigar da an yi kamar rigar fulo da ita, ko a kan a jikin katifarsa ko kuma a jikin kujerunsa na zama a falo, duk fatan da mutane, shi ma haramun ne, manzon Allah ya hana. An Muawiya radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga Muawiya, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya ce la tarkabul khazza wala nimara. La tarkabul khazza, kar ku hau kan tufafin da aka yi da fatu na damisa, wala nimara, kuma kar ku shimfiɗa buzaye su ma dai na damisa ɗin ku ce za ku zauna a kai. Hadisun hasan, rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bi isnadin hasanin. An Abil Malih an abihi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum tabbata gare shi, naha an juludis sibai, yayi hani dangane da tufafin dukkan wata dabba da ake iya yin farauta da ita, ko dukkan dabbar da take farautar wata ta mayar da ita abincinta. Kaga da masa tana farautar wata dabba ta mayar da ita abincinta. Zaki yana yin haka, kyalkeci na yin haka, kura na yin haka, to manzan Allah haka kuma kare na yin haka, haka mage ma tana yin haka. To duk waɗannan dabbobi an haramta yin amfani da fatunsu, ko da an je mai a ce za a yi amfani da fatar ko a zauna ko a yi riga ko a yi rigar fulo ko a ɗora a kan kushin ɗin nan ko kawai a kafa ta a gida a makala a jikin bango ana kallo, dukkanin su bai halatta ba. Ina fata an fahimta. To malamai sun tattauna kan illatun nahyi, menene sababin da yasa aka hana haka din. Waɗansu ɗin suka ce abin da yasa aka hana saboda asalin waɗannan dabbobi da suke mayar da waɗansu dabbobin abincinsu, su naman su haramun ne, tunda cin su haramun ne, fata su ma kuma ta zama najasa kenan. Suka ce ko musamman kare, shi najasa sama najasa ce mughallaza, akwai najasa mai sauƙi sauƙi, akwai najasa mai tsanani kamar ta kare. Domin abin da suka ce najasa ce mughallaza, suka ce kare idan ya tsoma baki a cikin abu, wankewa kadai baya wadatarwa, har sai ka sa wanke wannan ta zama sau nawa? Sau bakwai. Sannan labudda min at-tatrib, dole sai ka sanya kasa kuma. Inda manzo Allah ce ku wanke sau bakwai, ula hunna bit turabi, wankin farko ku sanya kasa. Kaga najasa ce mughallaza. Abin nufi dai irin waɗannan dabbobi, wato abin da ɗinsu, waɗansu malaman haka suka kalli abin cewa wannan ita ce illa da ta sa aka yi hani. Ba mu gani dai a cikin fili manzo Allah bayyana wannan illar ba, da haka malamai suke ikhtilafi wajen tabbatar da illa. Waɗansu ko malaman suka ce yawanci sanya wannan wato abin da yake gadarwa da mutum irin alfahari, yawanci alfahari ne da ji da isa. To da abin da zai gadar da alfahari da ji da isa bai kamata musulmi ya yi shi ba. Waɗansu kuma suka ce abin da yasa aka hana, kar mutum ya ɗabi'antu da ɗabi'a irin tasu, yadda su suke murkushe wanda suka fi shi ƙarfi su mai da shi abinci, to kai ma kullum ga fatar zaki ga fatar damusa, sai ka zama zaki cikin mutane ƴan uwanka. Yau ka cinye kuɗin wannan, gobe ka cinye bashin wannan, wancan ya maka aiki ka ki biyan sa, sai ka ɗabi'antu da ɗabi'ar waɗancan dabbobin, gudun kar kai haka. To shi yasa aka haramta. Ma'ana dai duk waɗannan ilal ne malamai suke ƙoƙarin fito da su haka. Kun gane ne? Wa fi riwayatin litirmidhi naha an julud as-sibai an tuftarata. A wata riwaya ta Tirmidhi, manzo Allah ya yi hani dangane da fatun dabbobin da ke farautar wasu, cewa kar a shimfiɗa a ce za a yi amfani da su. Babu ma ya ƙulu idza labisa sauban jadidan Babin abin da mutum zai faɗa idan ya sanya sabon tufafi. Kai ne ka samu sabon tufafi a rannan zaka fara sa shi. Au na'alan, ko sabon takalmi, kai ne ka samu sabon takalmin da a rannan zaka fara sa shi. Me ya kamata ka ce idan ka sa? Au nahwahu, ko makamancin haka, ka samu sabuwar hula a rannan zaka fara sa ta. Nahwahu, makamancin su, duk abin da ya iya shiga cikin ma'anar tufafi kenan. An Abi Sa'id al-Khudri, an karbo daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da gare shi. Qala ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza sajadda thawban, maza Allah ya kasance idan yayi sabon tufafi, sammahu bismihi, zai ambaci tufafin da sunansa. Imamatan, sawa'un rawani ne, aw qamisan, ko riga, aw rida'an, ko mayafin da yake sagalawa akan kafadunsa. Ya kulu, sannan kuma sai ya ce: Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi, ya Ubangiji, godiya ta tabbata gare ka, kai ka tufatar da ni shi. As'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu, ina roƙonka alkhairin sa da alkhairin da aka san'anta tufafin don shi. Wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu, ina neman tsarin ka sharrin tufafin da sharrin da aka san'anta tufafin don shi. Abinda mutum zai faɗa kenan idan ya sanya sabon tufafi. Idan riga ce yasa, sai ya faɗa haka. Ya ɗauke ta ya sa a jikinta, ya ce: to wannan riga, Allahumma lakal hamdu anta kasautanihi, as'aluka khairahu wa khaira ma suni'a lahu, wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. In wando ne ma yasa haka zai ce, in takalmi ne ma yasa haka zai ce, in hula ya sa ma haka zai ce, in rawani ya daura a kansa sabo, shi ma dai haka zai faɗa.
Allah har zuwa sa agogo haka.
Agogo tufafi ne? A ani ma tambayar ka ne. In ka bani ansa da cewa eh, sai in ce to har shi. In ka ce a'a, sai in ce to a'a. Agogo tufafi ne jama'a? Ba tufafi ba ne ba. Agogo ba tufafi ba ne ba. Agogo ba tufafi ba ne ba. Tabarau na ido shi ma ba tufafi ba ne ba. Duk waɗannan ba tufafi ba ne ba. Ina fata mun fahimta. Tunda ba tufafi ba ne ba, ba za a ce kuma dan ka sa agogo sai ka faɗa haka ba. Sai abin da zai ɗauki ma'anar tufafi. Babu istihbabil ibtida'i bil yamin fil libas. Babin da yake maganar mustahabbancin farawa da dama wajen sanya kaya. Hannun dama kafin na hagu, kafar dama a wando kafin ta hagu. Hadha babu qad taqaddama maqsuduhu, wannan babi manufarsa ta riga ta gabata a can baya. Wa zakarna al-ahadisa as-sahihata fihi, sannan mun ambaci hadisai sahihai fihi a cikin shi babin kamar yadda ya gabata can baya kenan. Kitabu adabin nawmi wal ittija'i wal qu'udi wal majlisi wal jalisi wal ru'ya. Kullu safa ababai nawa kenan. Wannan littafi ne da zai maka magana dangane da ladubban barci, yaya mutum zai kwanta barci, yaya in ya tashi zai ce, wal ittija'i da kuma kishingida, ko da ba barci zaka yi ba zaka dan kishingida ka huta, wal qu'udi da zama, wal majlisi da kuma wurin zama din, me ladubba da ya kamata ka kiyaye a wurin zama da kake zama kai da mutane, wal jalisi da ladubban abokin zama, wal ru'ya da kuma mafarki. Tunda mutum zai yi barci a akwai yiwuwar mafarki, to yadda aka ambaci ladabin barci sai a ambaci ladabin mai mafarki. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake yabawa Imamun Nawawi a cikin wannan littafi nasa mai albarka Riyadu Salihin, cewa ya yi ƙoƙari ba kankani ba, domin wannan ke nuna cewa lalle addinin musulunci yana da faɗi, kuma kowane ɓangare na rayuwarka musulunci yana da ta cewa a ciki. A ce wanda suke taƙaice musulunci a abin da ake kira a sha'airu ta'abbudiyya, wato dokoki na ibada, sallah, azumi, zakka, aikin haji, to sun jahilci musulunci ne. A'a, musulunci ya shafi wancan, ya shafi barci da farkawa, ya shafi gida da zama da dandalin zaman da abokin zaman da mafarki in kayi kyakkyawa ko mummuna, me ladabin mafarki kyakkyawa, me ladabin mafarki mummuna, me ya kamata ka yi. Kaga abin na da faɗi. Bayan nan ka duba babukan baya kuma duk akan tufafi, irin tufafin da zaka sa, irin wanda ba zaka sa ba, da dalilai da menene. Wannan abin da yake nuna wa lallai addinin musulunci ba ƙaramin addini ba ne ba, babban addini ne. A ban kasa babu addini irinsa, ba wani mabiyin addini da zai iya kawo maka wannan ladubban a cikin littafinsa.
Ba za ka tsare dan mishan bai kawo maka waɗannan babukan a cikin Bible, ba za ka tsare Yahudu bai kawo maka wannan a cikin Talmud, ballantana wani dan addinin Buda ko dan addinin Sikh a ƙasar India ko wani mai bin wani addini na gargajiya, ina shi ina waɗannan adab din? Dole sai ka koma musulunci. Inna ad-dina inda Allah al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Da wannan kadai kana da damar ka kalubalanta kowace duniya, ka ce ku kawo a littafin addinin ku yadda ake bayanin waɗannan ababa, yadda zaka ci abinci, yadda zaka saɗe hannu ko a saɗe ma hannu, mun yi ba baya, ka katse kwano, fa'idar da ke cikin hakan, in baka samu ruwa bayan ka saɗe hannu ka murtsike ka shafa a kafa da mene da ladabin cin abinci, ladabin shiga gida, ladabin fita daga gida, ladabin tufafi, duk ka duba ka ga irin waɗannan al'amura wanda ke nuna lalle ya kamata, ko in ce ya wajaba musulmi ya baiwa addininsa muhimmanci, musamman ta fuskar karatunsa. Kuma wannan ke nuna ashe malami idan makasudinsa karantar da mutane addini, ba zai rasa abin faɗa ba. Yanzu tun yaushe muke karatun Riyadu Salihin? Shekara nawa? Ma'ana wajen shekara 7, amma ba mu zo wannan babin ba sai yau. Sannan yanzu kamar muna rabin, dan kun ga a haka kamar rabin littafin kenan, ma'ana rabi na baya. Ma'ana idan da a ce malami zai tsaya karantar da addini, zai rasa abin da zai faɗa mutane? Ba zai rasa abin da zai faɗa mutane ba. Amma sai ka ga wani ko wasu sun ɗauki wata da'ira guda ta addini sun matsa a kanta, matsawa da ta wuce kima. Ina fata an fahimta. Kamar ɗan sayan wa a Kaduna suna ta rigima akan cewa mace za ta sa niqabi ko ba za ta sa niqabi ba. Waɗansu suka tafi kan fatawoyin mashahurai cikin malamai cewa sanya niqabi in mace ta yi ba laifi ba ne ba, wato murfin fuska, amma a ce wajibi wannan kuma an tsananta, ba daidai ba ne ba a wajabta. Waɗansu kuma da suka ɗauki ɓangaren wajabtawa sun ɗauka ma duk wanda ya ce ba wajibi ba ne kuma ma har suna kai shi ga kafirci. Kaga wannan idan mutum ya san addini zai faɗi irin wannan shirma? Duk ga babuka da dama na addini sai ka tsaya shekara 5 kana rigima akan a sa niqabi ko kar a sa niqabi. Yo mutane matan ma suna tafiya a tsirara, ana buƙatar zanin ma su sa, kai kana magana sai sun sa rufin fuska. Wannan kuma yana cikin hikimar da'awa. Zanin ma su sa na fi sabilillahi, su sa hijabin ko da cosmetic hijab din ne su je a yi dai yafi babu. Kai kana magana kuma a'a sai ta rufe fuska, in ba haka ba yar wuta ce ita, jaza'uha jahannama khalidina fiha abada. Ina za a yi wannan abubuwan? Wannan dai ya uwa faɗin addinin kenan. Sai ka taba can, ka taba can, kowanne ka shigar da abu. Kuma babu abin da wannan idan da'awa ta zanto tana ginuwa akan ba da ilimi ta fi ci gaba sama da da'awa da take ginuwa akan wa'azi ba ba da ilimi. Amma yana ko ba da ilimi, za a sa littafi kaza a sauke, a sake sa littafi kaza a sauke, to wannan ita ce da'awa. Ba da'awar da wa'azi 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 ba tare da ba da ilimi ba, wannan ba ta iya gina al'umma. Allahumma amin. Babu ma yaquluhu inda an-nawmi, babin abin da mutum zai faɗa lokacin da zai kwanta barci. Anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu ma qal, daga Bara ibn Azib Allah ya kare da gare shi ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi ya kasance idza awa ila firashihi, idan ya fake zuwa ga shimfidarsa, idan ya tare zuwa ga shimfidarsa, nama ala shiqqihil ayman, yakan kwanta a tsagin jikinsa na dama. Thumma qala, sannan sai ya ce, Allahumma aslamtu nafsi ilayka, ya Allah na mika kaina ka sokan zuwa gare ka. Wa wajjahtu wajhi ilayka, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka. Wa fawwadtu amri ilayka, na fawwala dukkan lamarina, na danka dukkan lamurrana zuwa gare ka. Lafiya ko rashin lafiya, wadata ko rashin wadata, kwanciyar hankali ko duk wannan yana hannunka. Wa alja'tu zahari ilayka, na fakar da baya na zuwa gare ka. Malamai suka ce ambatan baya a nan saboda baya shine abin da mutum ke jingina da shi lokacin da duk wani abu ya tsanani. To kamar mutum yana nuna fakewarsa zuwa ga Allah madaukakin sarki, bai jingina bayansa zuwa ga wata katanga ko zuwa ga wani cikin mutane ko wani cikin mala'iku ba, ya jingina zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ragbatan wa rahabatan ilayka, ragbatan dan kwaɗayin samun rahama, wa rahabatan da jin tsoron azaba, ilaika duk dai zuwa gare ka ne. La malja'a, babu wata mafaka, wala manja, babu matsera. Malja wurin fakewa, manja tudun mun tsira kenan. Minka daga gare ka, illa ilaika sai dai a koma gare ka din. Ba inda za a je a tsere maka sai dai a koma gare ka, ba inda za a je a fake daga gare ka sai dai kuma a koma gare ka. Wato kaga duk wanda ba Allah ba in ka tsorata sai ka guje masa.
Amma Allah in ka tsorace shi sai ka koma gare shi, dai ina zaka je ka gudu? Amantu bi kitabika allazi anzalta, na yi imani da littafin ka da ka saukar, wa nabiyyika allazi arsalta, da annabin ka da ka aiko. Rawahu al-Bukhari bi hadha al-lafzi, Imam al-Bukhari ya rawaito shi da wannan lafzi fi kitab al-adab, a cikin kitab al-adab, fi min sahihihi, na sahihin littafin sa. An gane ko? Ga shi Albara ibn Azib ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce da ni, idza ataita madja'aka, idan ka je makwancinka ko wurin kwanciyarka, fatawadda wudu'aka lis-salah, kayi alwala irin alwalar da kake yi don sallah, thumma tadi ala shiqqika al-ayman, sannan ka jingina a tsagin jikinka na dama, wa qul, kace mai wa zakara nahwahu, sai ya ambaci kwatankwacin wancan abin na baya, Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa wajjahtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilayka. Kun gane ai? Wa fihi, a ƙarshen sai ya ce waj'alhunna, ka sanya waɗannan kalmomi na addu'a akhira ma taqulu, su ne ƙarshen abin da zaka faɗa, shikenan kuma sai kai bacci. A nan gurin cikin wannan hadisin kadai shi ya ce babu ma ya kulu, abin da mutum zai faɗa a wurin barci, kuma ya kawo wannan addu'a wadda ita ce mahallin shahid. Amma mu idan muka kalli hadisin kadai, a cikin wannan hadisin kadai, ko da shi da wannan wanda ya biyo bayan sa guda biyun nan, mun fahimci ababai guda uku cikin ladubban barci. Ladabi na farko, idan ka tashi kwanta ka kwanta a mai tsagen jikinka na dama. Ladabi na biyu, kafin ka kwanta kuma ka yi mai alwala irin alwala da kake dan zaka yi sallah. Ladabi na uku kuma ka karanta wannan abin, waj'alhunna akhira ma taqulu. Waɗannan ladubba guda uku yanzu ko wannan guda uku kawai kai ai ka kara bauta wajen ma'ana daren ka rufe daren ka da alkhairi.
Malam, idan bayan mutum ya yi wani abu ya tashi,
Ban ji ba.
idan ya karanta wani abu ya tashi.
Bari mu je gaba tukuna. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat, daga ummuna Aisha Allah ta kare da gare ta tace, kana annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi sallallahu da mutum tabbata gare shi ya kasance yusalli min al-layli 11 rak'a, yana yin sallah cikin dare har raka'a 11. Fa idza tala al-fajr, idan al-fajr ya keto kuwa, salla rak'atayn khafifatayn, sai ya raka'a guda biyu gajeru wanda baya tsawaita karatun su. Thumma taja ala shiqqihi al-ayman, sannan sai ya kishingida a tsagen jikinsa na dama, hatta yaji al-mu'azzinu fa yu'zinahu, har wanda ya kira sallah ya zo kuma ya nemi annabi ya fito ya sanar da shi cewa jama'a sun cika a masallaci ana jiran ka, sannan sai annabi ya fito. To me yake so ya ce? Shi wannan ittija'i, kishingida bayan kayi raka'ata da fajr, ka dan kishingida a tsagin jikinka na dama a gida, ka dan jima minti 2, 3, 4, 5 kana zikiri ne, kana istighfari ne, kana karatun alqur'ani, sannan ka tashi ka tafi masallaci. Shi ma idan kai kana da lada tunda annabi yayi. Akwai wanda suke ƙoƙarin su ce ai annabi yayi shi ne bi muqtadal jibillatil bashariyya, a ɗabi'a ta dan adam, ba wai shar'antawa bace ba. Amma tun daga shi Aisha ta gani idan yayi sai ya zauna yayi haka, kuma zai zauna a hakan a kishin gide baya tashi har sai wanda ya kira sallah ya zo ya ce ya Rasulullah, mutane an taru a masallaci ka ake jira, sannan annabi tashi zai yi sallah. Saboda muhimmancin kiran sallah, idan an yi kiran sallah shine dan jama'a su zo, to sai a jira bayan an kira mintuna gwargwadon yadda ake ganin ya kamata sun zo. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wa an Huzaifah radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama idza akhadha madja'ahu min al-layl. Huzaifa ibn al-Yaman ya ce manzo Allah ya kasance idan ya riƙe wurin kwanciyarsa cikin dare, wada'a yadahu tahta khaddihi, yakan sanya tafin hannunsa na dama wato ƙarƙashin kumatunsa, sun mai ƙudu, sannan ya ce bismika amutu wa ahya, da sunanka ya Ubangiji zan mutu, da sunanka kuma zan rayu. Dan barci ma mutuwa ne, yar karamar mutuwa, an gane ku. Wa idza stayqaza, idan kuma ya farka, kala sai ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Dukkan yabo ya tabbata ga ubangijin da ya rayar da mu bayan ya kashe mu. Ashe barci ma wata mutuwa ce yar karama. Wa ilaihi nushur, ya zuwa gare shi ake tara mutane gobe kiyama. Rawahu al-Bukhari. Kaga wannan nau'i ne shi ma cikin nau'ikan zikiri, in kai shi shi ma yayi. Anan kuma ka ƙara sake samun wani ladabin. Za a kwanta tsagen jikinka na dama, To sai zanto tafin hannunka na daman yana buɗe, sai ka ɗora kumatunka na dama a kai, cikon mustahabbin kenan. Ko wannan na zaman kansa, kuma kwanciya a tsagen jiki na dama ita ma tana mai tana zaman kanta. Idan kayi ya zama ababe guda biyu, kowanne kana da ladan. Wa an Ya'ish bin Tifkha a ibn Tikhfa al-Ghifari, daga Ya'ish ibn Tifkha al-Ghifari radiyallahu anhu ma qala qala abi, ya ce mahaifina ya ce, bainama ana muttaji'un fil masjid ala batni, yayin da wata rana nake kwance a masallaci akan ciki na, wato yayi rubda ciki kenan. Me zai faru? Idza rajulun yuharrikuni, kawai sai ga wani mutum yana motsa ni birijlihi da, wato kamar ya zo ya same shi ya kwanci da ciki, kamar zai wuce, sai yake yayi amfani da kafar shi yana daga tsaye yake hankada shi haka, yana masa isharar ya tashi ya canja me, ya juya ya canja wannan kwanciyar. Yuharrikuni birijlihi, yana motsa ni da kafarsa. Fa qala, ya ce inna hadhihi daj'atun yubghiduha Allah, irin wannan kwanciyar da kai kwanciya ce da Allah yake kinta. Rubda ciki babu kyau, Allah na kin rubda ciki. Qala, ya ce fa nazartu, sai na duba in ga wane ne wannan. Fa idza rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai gashi annabi tsira da mutum Allah tabbata gare shi ne. Rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyid, bi isnadin sahih. Abu Dawud da rawaito shi da sanadi sahihi. Malamai suka ce ashe wannan ke nuna dan ka zunguri mutum da kafar ka ka faɗakar da shi wani abu baka yi masa wulakanci ba, tunda inda wulakanci ne annabi ai baya wulakanci. Sai fa in ka yi hakan da manufa ta tozaltawa, to sai ya zama haram. Kun gane? Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi ya ce manzon Allah ya ce man qa'ada maq'adan lam yadhkurillaha ta'ala fihi, wanda ya zauna a dukkan wani wurin zaman da bai ambaci sunan Allah ba a cikin wurin, kanat alaihi min Allah tira, to wannan wata tawaya sai ta faru akan wannan bawa daga Ubangiji. Wa man ittaja'a muttaja'an, dukkan wanda ya zauna ya kwanta a wurin wani wurin kwanciya, la yazkurullaha ta'ala fihi, bai ambaci Allah a wurin ba, kanat alaihi min Allah tira, sai wata tawaya ta riske shi daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Lafazin attira yana nufin annaqasu, wa qila attabi'a, tambaya, sai an tambaye shi me yasa baka ambaci Allah ba lokacin da ka zauna a majalisi kaza, me yasa baka ambaci Allah ba lokacin da ka kwanta a wuri kaza. Wato ana san ambatan Allah kenan a cikin kowane lokaci. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. In zaka zauna kai bismillah, haka in zaka tashi ma kai bismillah. A ka zo wajen mutane na zaune, kafin ka zauna assalamu alaikum, duk yana daga cikin zikirin. Zaka tafi kuma ka sake cewa assalamu alaikum jama'a na tafi. Manzo Allah ce laysat al-ula bi haqqa min ath-thaniya, sallamar farko bata fita biyu cancanta ba, yadda ya cancanta kai ta biyu ta farko lokacin da ka zo, to in zaka tafi ma kuma sai kai sallama kuma. Duk dai wannan yana cikin ambatan Allah din da in kai ya ɗauke maka wancan nauyi. Bari mu karanta wannan ya zama babin ƙarshe. Babu dan yana da alaka da na bayan. Babu jawazil istilqa'i alal qafa, babin da yake magana akan rigingine akan ƙeya, alqafa ƙeya. Al istilqa mutum ya kwanta rigingine, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Wa wada'i ihda ar-rijlayn ala al-ukhra, amma yayin da ya kwanta ya rigingine sai ya dora ɗaya kafar akan ɗayar. Idza lam yakhaf inkishaf al-awra, mutum zai yi haka idan bai ji tsoron bayyanar al'aurarsa ba. Saboda me? Saboda in mutum izar gare shi yayi kwanta rigingine akwai yiwuwar al'aurarsa ta yi mai ta bayyana. Amma idan mutum wando ne da shi fa ba jin tsoron na tsoron. Wa jawazul qu'udi mutarabbi'an, da kuma cewa ya halatta idan ka tashi zama ka yi harɗe. Dan ka yi harɗe a zama ba zunubi kai ba. Kuna zaune kai da mutane, wancan ya zauna a karkata nan, wannan ya nan, kai kuma sai kai harɗe. Ina fata an fahimta, wannan ya halatta. Wa muhtabiyan, ya halatta kuma ka yi al-ihtiba'u a cikin zama. Wannan ni ban san yadda wannan yake ba da Hausa, amma bari mu faɗe shi kila ku iya ganewa. Al-ihtiba'u a cikin zama shine ka zauna akan duwawunka, duwawunka su haɗu da ƙasa, ƙafafunka ka haɗe su haka, kai haka. Ya sunan shi? Wannan ba shine harɗe ba, al-ihtiba'u kenan. Ya halatta kai haka a zama.
Wallahi ne ban san ma'anarsa ba. Wanda suke waje ba su gani ba, inda akwai darduma sai in fita nan in nuna muku ku gani. A yadda karatu yake kenan, dole sai an yi haka. Bari in fita in nuna muku. To waɗannan zama duk sun halatta. Wato kenan wannan babi zai kawo dalilin da ke nuna ya halatta mutum ya kwanta a rigingine ko? Sannan kuma ya halatta mutum ya yi zama mutarabbi'an harɗe, ya halatta kuma ya al-ihtiba. An Abdullahi bin Yazid radiyallahu anhu annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi bin Yazid, Allah ya kare da a gare shi, ya ga annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mustalqiyan fil masjidi, ya yi rigingine a masallaci, wadi'an ihda rijlaihi ala al-ukhra, ya dora ɗaya daga cikin kafafunsa akan ɗayar. Wannan kaga ya nuna halacci, dan da haramun ne annabi zai yi, kuma gashi yayi a masallaci yadda akwai yiwuwar a gan shi ba a gida ba. Muttafaqun alaihi. Wa an Jabir ibn Samura radiyallahu anhu qala, daga Jabir ibn Samura Allah ya kare da gare shi ya ce, kana annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza salla al-fajr, manzo Allah tare da mutum tabbata gare shi ya kasance idan yayi sallan al-fajr, sallar asbahi, tarabba'a fi majlisihi, sai yayi harde a zamansa. Wannan kuma harde yayi kun san harde. Hatta tatlu ash-shamsu, har sai rana ta fito, hasna, tana mai haske ko tana mai daguwa sama, kafin ya tashi daga wajen yana ta ambatan Allah yana zikiri. To kaga wannan ke nuna lalle yana daga cikin siffar Ahlus sunna yawaita zikiri, sai dai ba siffar da yan bid'a suke ba. Su yan bid'a za su yi da'ira su haɗu su da yawa, sai an yi taron dangi kamar an je gonar sarki. A'a, shi kuma zikiri kuma so ake kowa ya da kansa. Kaga manzo Allah zai zauna a wajen baya tashi har sai rana ta fito ta daga sannan ya tafi gida. Hadithun sahihun rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bi asani da sahiha. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullahi dan Umar Allah shi kare da gare shi da mahaifinsa ya ce, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi fina'il Ka'aba, na ga annabi a filin da ke jikin ɗakin Ka'aba, muhtabiyan bi yadayhi hakaza, ya haɗe kafafunsa da hannayensa haka. Wannan haka din shine yadda na yi muku ɗin nan ɗazu. Wa wasafa bi yadayhi al-ihtiba, sai Abdullahi dan Umar ya nuna mana me ake nufi da al-ihtiba da hannayensa. Wa huwa al-qurfusa'u, shine kuma zaman da waɗansu larabawan suke kira al-qurfusa'u. Ai kalmar ma kanta tana da wahala faɗa, haka shi ma zaman yake. Al-qurfusa'u ko al-ihtiba'u da dai ma'anar su ɗaya. Rawahu al-Bukhari. Wa an Qailata binti Makhrama radiyallahu anha, daga Qaila binti Makhrama Allah ya kare da gare ta, qalat tace, ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ga annabi tsira da aminci tabbata gare shi, wa huwa qa'idun al-qurfusa'a, yayi zama wanda ya haɗe hannayensa dan su tattaro kafafunsa, kamar dai da na kwatanta mu. Falamma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutakhashshi'a fil jilsa, yayin da na ga annabi yana mai khushu'i a cikin zamansa, ur'ibtu min al-farqi, sai na firgita saboda tsoro, ban san me zai faru ba. Idan sun ga annabi hankalinsa ya tashi, su kuma sai hankalin kowa ya tashi da yawa sama da na annabi, dan shi ya ga abin da ba su gani ba, ko ana masa wahayin abin da su ba su sani ba. Wa an Shadid ibn Suwaid, daga Shadid ibn Suwaid radiyallahu anhu qala, marra bi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzon Allah ya bi ta inda nake, wa ana jalisun hakaza, ina zaune kamar haka, wa qad wada'tu yadi al-yusra khalfa dhahri, na sanya hannuna na dama a bayan bayana. Wato kamar irin ka irin zaman nan, wato mutum ya irin zama na sakewa, ya haka ya jingina da bayansa haka, ita haka manzo Allah same na zauna haka, hannuna na baya haka, na jingina haka. Kun gane ai. Wattaka'tu ala aliyati yadi, na riga na bayar da nauyi na gaba ɗayansa akan asalin hannuna ke riƙe da ni ba duwawuna ba, dan saboda idan aka haka lokacin da za a janye hannun mutum zai iya zama zai faɗi. Yawwa. Faqala sai ya ce, ataqa'udu qid'atal maghdubi alaihim, yanzu kana zama zaman waɗanda aka yi musu fushi, zaman waɗanda aka yi fushi da su suna yahudu, wannan irin zaman Yahudawa ne, ka daina. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Ya yan uwa, a taƙaice ita kwanciya Mustahabbi ne kwanciya a tsagen jikinka na dama. Halal ne kwanciya a tsagen jiki na hagu. Halal ne kwanciya a rigingine. Haramun ne kwanciya a rubda ciki sai inda uzuri. Dan ɓangarorin naka guda nawa ne? Hudu. Ɗaya daga cikinsu ya zama mai? A'a, mustahabbi na farkon kenan. Mustahabbi ne. Biyu daga cikin sun zama mai halal, jaiz ne. Ɗaya daga ciki kuma ya zama mai? Ya zama haramun sai inda uzuri. Waye zai kwanta da rubda ciki da uzuri? Kamar mutum da ya ji ciwo a gadon bayansa yana kwance a rubda ciki saboda ba zai iya kwanciya akan gadon bayansa ba. Kaga ya akwai mai uzuri. Ko mutumin da tsananin ciwon ciki wani lokacin har sai ya danne cikin kafin ya je ya dan saurara masa, shi ma sai ya haka. Kaga duk buƙata ce ta kawo ya haka. Ina fata mun fahimta. To a taƙaice dai wannan shine dan abin da za mu iya faɗa.
Yan jirajirai kuma wani lokacin da sun
Eh, jariri ai shi ba hukunci a kansa. Rufi alqalamu an salat. Eh, rufi alqalamu an salat. Sai dai in yaro ya fara girma ya fara karɓan taujihi shekara 2 3, to sai a riƙa koya masa dan ya saba da abin da yake na shari'a, ba dan yana da zunubi ba, dan dai a tarbiyance shi akan abin da yake. Falo da aka rataye kan wata dabba, wannan haramun ne mun faɗa. Duk wanda ya rataye kan wata dabba a cikin falonsa ko ya sa aka feɗe da musa gaba ɗaya aka cire komai in banda kan aka bar kan da fatarsa aka zo aka ajiye ko zaki, duk waɗannan haramun ne. Ɗauka mutum zai je zubar. Kuma inda wannan a wajen bai kamata ma kai sallah a wajen ba, don wurin bai cancanta yin sallah ba. An gane ko? Idan mutum ya sallah ba a cewa ba ba, amma dai bai cancanta ba, don wurin sallah ana son ya zama wuri da yake da tsarki. Sannan yake cewa ya ɗinka tufafi waɗanda suke sun wuce idan sahu, yanzu ya zai kenan? Sai ka je ka yanke ka rage, ai abu ne mai sauƙi. Tunda dai sun wuce idan sahu kuma ka ji hadisi, ai abin da za ka yi kawai ka je ka aiki da manzo Allah ga Abdullahi dan Umar bai tsaya ya bata lokaci ba, ta daga tufafinka ya daga, ya sake ta sake dagawa, ya sake dagawa. Saboda haka abin da za ka yi ƙoƙari kenan kawai ka aiwatar, sai ka je ka dage tufafinka ka gyara su. Wannan yake cewa wannan zaman da aka kwatanta na ji waɗansu malamai suna kiran shi da suna zaman samari. Wannan kuma ya ce wa ya ji waɗansu suna cewa sunan shi zaman Allah ya kawo. Wannan dai duk ban tsammanin Hausa ce sosai da sosai, dan ya danganta kila wani aka ga yayi zaman yayi kasage, aka lura cewa yana cikin halin kakanika ne, sai aka fassara da halin da aka gan shi, amma ba wai dan yanayin zaman ba. A dai nemo shi dai, a nemo ma'anarsa in akwai, in babu kuma shikenan sai a yi bayani. Ba ka da kalma ɗaya da za ta fassara shi a Hausa, amma sai ka yi bayaninsa, ba sai a gane ba. Wannan take cewa ita take jinin al'ada, kuma wani watan sai ta ga jinin ya wuce, ya saba kwanakin da take yi, amma sai ta ƙara waɗansu kwanaki a kai har kwana 3, amma bai tsaya ba. Saboda haka sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Wannan abin da suka yi shine daidai. Da malikiyanci ma abin da suka faɗa kenan. Idan jini ya wuce yadda kika kamata kika saba gani, sai ki ƙara kwana 3. Idan kwana 3 sun wuce shi kenan, amma da sharaɗin ba za su wuce kwana 15 ba in kika ɗora akan na ukun a da, in kika ƙara 3 akan na da da kika saba yi. To akwai kuma malaman da suke ganin cewa a'a, idan dai al'adar ki kwana kaza ne sai jini ya zo yayi wannan kwanakin, to shikenan kai tsaye zaki ɗauka cewa jinin al'ada ɗin ya wuce, yanzu wannan sai dai ki bincike jinin mai da ki wanka ki ci gaba da sallah. Don wace mace ta samu kanta a wannan hali, manzo Allah ce da salata ayyama aqra'i, ki daina yin sallah a kwanakin da duk kika saba dawa, adadin kwanakin da kika saba jini na zuwa, ki daina yin sallah. Da zaran kuma sun zo sun wuce shikenan ki ci gaba da sallah ki, ko da jinin bai yanke ba. Sai fa in kin samu tabbas jinin ya canju ne, dan akwai waɗanda sukan yi kwana biyar biyar daga baya kuma sai ya karu saboda wani dalili. Waɗansu ko dan sun haihu yakan karu, waɗansu kuma ko dan yin amfani da magunguna ko allura na tsarin iyali, to duk yakan canja wa mace kwanakinta na jinin ta na al'ada. Wannan cewa akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya nuna halaccin yin zikiri cikin taro kuma da daga murya, wai ko mun karanta shi a baya.
In ba dai mun karanta to ba ni na karantar da ku ba, sai wani ne ya karantar da kai haka, ko kai ka fahimta da kanka an yi darasin baka da. Amma babu wani hadisi a duniya da zaka iya kafa hujja da shi ta sahihiyar fahimta wanda yake halatta jama'a su taru su yi zikiri su da yawa. Ko da wajen aikin hajji da kowa ke yin labbaik Allahumma labbaik, sahabbai ba sa yi da sauti ɗaya su fara tare su kare tare. Kowa na yin labbaik Allahumma ɗinsa da kansa, ba ruwan shi da sauran. Ko da ko kowa ya ɗaga murya, wanda a nan ne aka halatta ɗaga murya. Amma ka kawo wani wuri daban zikiri ne da gobe ka ce ya halatta ɗaga murya, wannan na tabbatar cewa baka fahimci abin da dai ba. Ko dai hadisin baya da asali, ko kuma kai ne baka fahimci da larabcin sa yake ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karamakallahu, dangane da al-istilqa'i, dangane da al-istilqa'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, za a ɗora kafar dama ne ko kuwa?
Tambayoyin suna da yawa. Ko wace haka dole akan yar wata babu wani laifi. Dan ka dora dama akan ta hagu ko ka dora ta hagu akan ta dama lokacin da kai kwanciya ta rigingine babu wani laifi. Kawai an ce wada ihda yadayhi al ihda rijlihi ala al-ukhra, ba a tantance ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kamar zamanin da kace ana haka a daddafe hannu. To idan mutum ya dafe guda ɗaya fa, na ji wasu suna cewa wai zai zama sunna.
Ban gane ba.
Kamar in haka ne ana daddafe hannu, to wani sai ya zauna haka ya dafe ɗaya, wanda ko an cire ɗayan ba zai faɗi ba, kamar yadda ka faɗa ɗazu.
Shi dai wannan wanda annabi ya hana, mutum ne yake mayar da hannunsa a baya haka ya jingina a kansa haka, shi ne ya ce haramun. Kar mu je mu kawo wata sufur kuma da annabi ya faɗa mu zo mu haramta ba tare da dalili ba. Ka fahimci wannan?
Na'am.
Shikenan sai mu tsaya. Kar ka je ka ƙara wani abu a cikin hadisi.
Malam, dangane da bayani da kai cewar mutum ya zo wuri ya ambaci Allah, in zai tashi ya ambaci Allah. To sai ka zo ka samu mutane suna cin abinci ko suna karatu.
Za ka yi masa sallama. Me zai hana kai sallama? Wa ya ce idan mutum na ci abinci ba masa sallama? Har mai sallah ana masa sallama. Har mai sallah ana masa sallama. To ballantana mai cin abinci ko mai alwala, ka zo nan wajen darasi ya halatta kai sallama. Yanzu nan ina cikin wannan darasin sai wani zo ya shigo masallaci, kai tsaye zai ce assalamu alaikum. To ballantana wanda ya zo daga can ƙarshe inda in yayi sallamar na kusa da wajen kawai zai je an sa masa, mu nan ba ta shafe mu ba.
Ya iya maka ko kana karatun ba tare da.
Me zai hana? Me yana mamakin ka a ciki? Yanzu nan gurin a ce ka shigo ka same ni ina karanta suratul baqara, ina cikin karatun alqur'ani, wajibi ne kai masallama. Ni kuma sai in tsaya sai na kai ƙarshen aya sai in ce wa alaikum assalam, sannan in jaddada isti'aza kuma in ci gaba da karatu na, in ƙyale ka kai harkokin gaban ka.
Saboda na ji na malamin irin su da abin da suke kawo wannan.
Ban ji ba. Duk wannan ba su da hujja a ce wai in mutum na cin abinci ba a yi masa sallama, in mutum na alwala ba a masa sallama, in mutum na karatun qur'ani ba a masa sallama, in ana zaune wajen darasi ba a sallama. Duk ba gaskiya ba ne ba, inda Allah ko manzon suka haramta wannan. Asali ma idan mutum ya duba sunnar annabi zai ga a cike take da wannan.
Na'am.
Wai karewa dai da mai sallah da mai cin abinci wane ne ya kamata a ce kana masa sallama? To amma mai sallama ana masa sallama. Ko manzo Allah in sahabbai sun yi masa sallama yana cikin sallah yakan mayar ne ta hanyar ishara da tafin hannu. Idan aka ce assalamu alaikum yana cikin sallah sai haka ya nuni da tafin hannunsa sai ya ci gaba da sallarsa. Ballantana ko mutum na cin abinci ko mutum na karatun qur'ani ko mutum na alwala. Waɗansu sun ɗauka ma idan ana alwala ba a magana, kamar idan mutum ya alwalar ya yi magana alwala ta warware sai ya faro daga farko. Duk wannan ba daidai ba ne, ba wani ilimi da ya ce haka cikin addini, al'ada ce kawai ta mutane.
Allah saka da alheri.
Wa alaikum salam.
Malam, tambaya ta shine idan mutum yana cikin riƙe Qur'ani, kamar ana cikin jama'a amma ko da yake alwala, in alwalarsa ta lalace zai iya ci gaba da riƙewa ya karanta ya karanta ko kuma zai bari?
Babu laifi. A riƙe alqur'ani ba a ce dole sai kana da alwala ba, ko baka da alwala ya halatta ka riƙe qur'ani. Kamala ne a ce kayi alwala kafin ka riƙe. Amma kana riƙe da shi kana cikin alwala sai alwala ka ta warware, to sai mutum ya jefar? Zai ci gaba da rikewa har zuwa lokacin da zai ajiye sannan ya je ya alwala kuma.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kuma kallon amma yanzu ya halatta kenan idan muna sallah aka sallama mu
Me zai hana? Dan me muka kawo hadisin? Dan ya zama tarihi kawai. Dan a tabbaka ne, dan a aiki da shi. Ku yi haƙuri haka sai Allah ya kai mu lokaci na gaba. Ina da a yau zan yi amfani da wannan dama in sanar da ku cewa rana ta yau Asabar kenan za ta zama 10 ga wata ko 11 ne, ban sani ba. 10 ne ko? Da kuma wata rana ta ma'ana dai zan yi hutu na sati 2 game da karatun nan kadai. Hutun sati 1 game da karatun Juma'a mai zuwa na Gadon Kaya. Sati 2 game da karatun Riyadu Salihina.
Banda su sauran karatuttuka suna nan, sai wanda mutum ya je gaba a yi ba saboda wani dalili cikin dalilai. Ina fata wato daga Asabar guda biyu duk ba za mu yi karatun Riyadu Salihin ba, sai ta uku in Allah ya kai mu.